اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya mana gamdakatar ya faɗa rayuwarmu da kawo wannan rana daidai wannan lokaci, kuma cikin ikonsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke na Area 10, wanda duk wanda yake yankin Abuja ya san gudunmuwar da masallacin nan yake bayarwa wajen nashatat, ayyuka na addini daban-daban. Abinda da muke fata kullum ga Allah, kowa ƙoƙarin da yake wa masallacin na karantarwa, yi wa masallacin hidima da duk abin da kowa ya ƙoƙarinsa, gaba ɗayanmu Allah ya karɓa mana da kuma tara mu cikin lada. Wannan aikin da muke yi, muna roƙon Allah ta'ala ya sa ya zama farin ciki a gare mu a filin alkiyama. To, kamar yadda aka sani, na faɗa wasu ‘yan uwa cewa ina ta yawon tafiye-tafiye, wanda jiya na tike a gabas, ni ne Bauchi, Gombe, Jigawa, wurare dai duka dai akan harkokin addini. Kuma duk wanda yake bibiya zai ga cewa abin da ya shafi addinin dai har yanzu shine din ake yi. To, alhamdulillah, Allah cikin ikonsa yau an samu an dawo, kuma mun yi shirin insha Allah ta'ala mu shiga cikin karatu kai tsaye. Allah cikin ikonsa da ƙaddarawarsa da tsarawarsa sai ya azurta mu da wasu manyan baki, wasu manyan mutane waɗanda suka ziyarce mu, don ba zan ce an ziyarce ni ni kaɗai ba. Wannan gari na Abuja suka yi tattake tun daga jihar mu ta Katsina domin su kawo ziyara, su sada zumunci kuma su gaisa da 'yan uwa. Wannan ya sanya na yi sha'awar zuwa da su wannan masallaci domin su haɗu da 'yan uwa, su gaisa da 'yan uwa, musamman suna kallon abubuwan da ake a wannan masallaci. Allah cikin ikonsa ya ƙaddare su yau ga su zaune a wannan masallaci. Mutum na farko limami ne na masallacin Juma'a, kuma alƙali, kuma Imam, Malam Sani Abubakar, wanda Malam Sani Abubakar ‘Yar Aduwa limami ne kuma alƙali ne a High Court a nan ainihin jihar Katsina. Akwai alƙali Malam Nafi'u Musa, shi ma babban alƙali ne a Shari'a Court, shi ma ya zo wannan tawaga, ainihin muna tare da shi. A tare da mu akwai Malam Sulaiman Adam Sidi, ɗaya daga cikin manyan malamai masu wa'azi kuma limami ne daga cikin ainihin limamai. Akwai Sheikh Abdulkadir, shi ma Adam Sidi, ɗaya daga cikin limamanmu, sai kuma ɗan uwa Sheikh Nura Abubakar ‘Yar Aduwa Salafi, wanda shine shugaban mu'ashara na jihar Katsina gaba ɗaya. Mu'ashara bi ma'ana marriage guidance and counseling kuke cewa ko? Marriage guidance and counseling, wato ƙungiya ta sulhi na zamantakewa aure ko gyaran zamantakewa aure, wanda zan so gaskiya malam ya tashi magana ya ɗan taɓa mana wasu daga cikin matsaloli na aure da kuma wannan koya ne za mu samu ƙaruwa, domin su suna da experience. Kullum yana cikin rikicin aure, muna tare, ya ta waya yana sulhu, yana can yana sulhu, yana nan ma yana sulhu. To haka wato rayuwar take, wannan yana aiki nan gefe, wannan yana aiki nan gefe. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka ma waɗannan malamai da alkhairi, kuma Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da waɗannan malamai ainihin suke wato tafe da shi. Abu ɗaya zan faɗa sai in ba waɗannan malamai dama domin kowa ya ɗan ba mu wata gudunmuwa, gaisawar da zai yi da mu sai ta zama gaisawa ce ta samun ilimi. Kamar yadda muka sani, ƙasanmu Najeriya tana fama da matsaloli daban-daban. Kullum shawarar mu ga 'yan uwa, kada a yi sakaci a wurin addu'a.
Kada a yi sakaci a wurin addu'a. Baya bayan nan mun ga abin da aka cinno mana na sharri cewa musulmi suna wa Kirista kisan kiyashi. Wannan ba wani abu ba ne illa zari'a, ya hujja ce ake so a fake da ita a shigo mana ƙasa, a ƙara mana cikin fitintunun da suka dame mu. Allah ta'ala ya yi wata magana cikin Alkur'ani, kar mu manta da ita. Ya ce kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Duk lokacin da suka hura wutar fitina sai Allah ya kashe muku ita. Allah yana mana wannan aikin. Tun da su suna da ƙarfi a nan duniya, mu kuma muna da wa? Muna da Allah. Akwai wanda ya ƙarfin Allah? Za a samu? Akwai shi. To me muke jira? Illa mu gaya mawa. Wallahi duk abin da aka cuso a yanzu, a baya an yi abin da ya fi shi, amma har yanzu ga mu nan aiko. To jama'a, kar mu sakaci da addu'a. Duk lokacin da muka sa goshi a ƙasa, mu ci gaba da yin wannan addu'a, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Kuma muna yin ƙoƙarin mu wajen fahimtar da abokan zaman mu, ba mu da wani abu a zuciya na ƙiyayya da ku, face Allah ya haɗa mu zama a ƙasa guda a matsayin mu na 'yan ƙasa ɗaya. Don haka ba wani abin da ake makamannin wannan. Wanda Allah ya sa ya gane ya gane, wanda bai gane ba, ba za ka iya gamsar da wanda dole sai ya gane. Illa dai bakinka naka ne, zuciyarka taka ce. Wannan shine kiran da zan yi mana a cikin 'yan daƙiƙoƙi. Mu yi addu'a, mu sa 'ya'yanmu addu'a, mu sa almajiranmu addu'a, matanmu su yi addu'a. Wannan fitina da ake ƙoƙarin cinno mana, Allah ya tsare mu daga sharrinsu. Allah ka tsare mu daga sharrin mai sharri. Duk wani ƙulle-ƙulle da ake mana, wanda mun sani da wanda ma ana yi ba mu sani ba, muna roƙon Allah ya tsare mu. Muna fatan 'yan uwa za a ci gaba da yin wannan du'a'i. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ainihin ƙasar mu lafiya. Za mu fara da shi Sheikh Abdulkadir Adam, sai mu ba malam minti 5. Koya ne dai saboda yanayin lokaci, ko minti 5 ne a gaisa da 'yan uwa, a faɗi wani abin da za a faɗi na nasiha insha Allah ta'ala. Malam ya fara sai.
Ai man Suleiman.
Ba shi wannan. Tana ta kawo ko?
Man Suleiman, bismillah.
To ba shi ya fara.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله, kamar yadda Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, babban malami wanda amfanar da ake da shi ta wuce Najeriya, Afirka ce ko kuma duniya baki ɗaya. Muka kawo mashi wannan babbar ziyara ta ‘yan uwantaka ta musulunci, wanda ya kwaɗaitar da mu na ya kamata mu zo wannan masallaci na Area 10 don mu ziyarci ‘yan uwa duka baki ɗaya da sauran dukkan wanda muka saba da assalamu alaikum wa rahmatullah. Babu shakka mun yi farin ciki mai yawa na yadda muka ziyarci wannan masallaci da kuma yadda muka ga fuskokin 'yan uwa. Muna fatan Allah ya karɓi dukkan ibadu da muka gudanar da tattaunawar da za mu yi nan baki ɗaya. Babu shakka yanayin da ƙasarmu take ciki ta Najeriya, to babu abun da yake maslaha kuma mafita a wajen mu 'yan Najeriya wanda yake sama da mai da lamurranmu wajen Allah da addu'a. Kamar yadda Sheikh ya faɗa, watan 'yan sauran abubuwan da suka rage ne na kwanciyar hankali ake so, kuma idan muka yi kwance muka ƙi tashi da addu'a a ida ƙasar tamu, kowa ya san halin da take ciki. Muna fatan Allah ya takaita wannan fitintunu, Allah ya mana maganin su, Allah ya ba mu ladar wannan ziyara da mu da ku baki ɗaya.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, ɗaya daga cikin limamanmu kenan, Sheikh Malam Sulaiman. Muna roƙon Allah ta'ala da ya saka wa malam da alkhairi, kuma muna godiya da wannan maƙala da aka yi ta da addu'o'i wanda aka yi alal ijaz. Sai Sheikh Abdulkadir yana ta ƙoƙarin ya kubce, to amma Allah ya sa ba zai kubce ba tun da zaune yake. Muna miƙa abin magana gare shi, shi ma kalma ɗaya zuwa biyu ga 'yan uwa da fatan alkhairi. Muna godiya, Shekana.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Babban malaminmu kuma jagora, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa cewa jagora a wannan babban birnin na tarayya Abuja, kuma jagora a cikin malamanmu na Arewa, kuma jagora a cikin ma malamanmu na Najeriya baki ɗaya, jagora a cikin manyan malamai wanda muke amfana, muke kwasar ilimi daban-daban a wajensa, amma nahiyar mu ta Afirka baki ɗaya, shine Sheikh Malam Ibrahim Aliyu Kaduna. Sauran 'yan tawaga, musamman babban amini kuma jagora a wannan tafiya, a Sheikh Malam Nura Abubakar Yar'Adua a Salafi, da kuma abokin tafiya alƙali Malam Muhammadu Sani Abubakar Yar'Adua a Salafi shi ma, da kuma alƙali Malam Nafi'u, da dai sauran 'yan uwa baki ɗaya, jama'a wannan majalisi baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu ko kwanto, abin da ya shafi ƙasar mu Najeriya ba abu ba ne wanda ya shafi wasu jama'a ko gwamnati ko kuma wasu mutane waɗanda za a ce kasatan abin da ya taso na tashi hankali a Najeriya a ce su kaɗai ya shafa. Babu shakka duk abin da ya faru a Najeriya na farin ciki ya shafe mu, abin da ya faru kuma aka san haka dukkanmu ya shafe mu. Abubuwan da suke tasowa abu ne wanda in aka tsaya aka yi mashi kallo na tsanaki, to abu ne wanda duka makasadin shine a cutar da musulmi. Kakka daɗa, kakka ƙara. Babu shakka mu masu rauni ne, ba mu da ƙarfi wanda yake na ƙarfin iko ko ƙarfin makami ko wani kowane irin ƙarfi da yake a bayyane wanda abin da ido zai iya gani, ba mu da wannan ƙarfin. Amma babu shakka muna da Allah, muna da addu'a wadda ita ta kawo mu halin da muke ciki yanzu a Najeriya. Babu ko kwanto, dukkan mu mun yi imani ba don addu'a ba ƙasar nan da ba mu san wani hali muke ciki a yanzu ba. To babu shakka addu'an nan ita ya kamata a ƙara ba ƙarfi, a ƙara koma wajen Allah ta hanyar ita. Kuma addu'a tana da adabu nata. So addu'a tana da ladabi na yinta. Babu ko kwanto, duk wanda ya ɗaga hannu ya addu'a, Allah yana jin shi. To amma ladabin addu'a daga ciki wajibi ne a nisanci miyagun ayyuka. Duk wani abu da aka ce kaba'ira ne, to ya zama wajibi a nisance shi. Bayan wannan, wajibi ne mutanen da suke da wadata a cikinmu su kasance suna infaki, suna taimakon wanda ba su da shi. Wannan kaɗai addu'a ne. Da duk abubuwan da suka shafi adabu mabambanta na addu'a, to ya kamata a ce mun ainihin tattaro wannan sufar, mun siffanta da waɗannan addu'ar. Shi wanda yake da wadata a cikinmu akwai irin adabu nashi, waɗanda ba su da wadata, talakawa irin mu, akwai irin adabu nasu. Gama garin mutane suna da irin adabu nasu na tsarin yin addu'a wajen Allah subhanahu wataala. To babu ko kwanto, ya kamata mu sifanta da dukkan waɗannan ladubba na addu'a, mu koma da gaske wajen Allah subhanahu wataala, mu kai kukanmu muna masu ƙanƙan da kai, muna masu kuka tare da kuma ainihin iyayenmu, dan Ubangiji subhanahu wataala ya karɓa mana addu'o'inmu, dan waɗannan musibu da suka tunkaro mu Allah ya kwaranye mana su. Babu shakka kada mutum ya ji cewa wannan faɗan ba nashi ba ne ko kuma ba abin da ya shafe shi ba ne. Duk abin da ya shafi ƙasar nan, a nan muke addini, a nan muke rayuwa, a nan ƴaƴanmu suke ƙasa ya dafa wannan farfajiya, to babu shakka Ba mu da inda za mu gudu ko a ce mun yi tudu, ainihin mun yi gudun mun tsira. Ya zama wajibin mu lalle mu iyayen mu dan mu ba da gudunmawar za mu bayar ta layin da muke shine mu ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya faranye mana wannan damuwa da ta taso mana, Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya, ya ba mu aminci, masu kuma taimakon ainihin al'umma ko musulunci baki ɗaya, Allah ya ƙara ba su ƙwarin gwiwa. Barkan ma'aiki alaihi salatu wassalam. Wannan zan takaita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am.
Mun saurari ɗan uwa Sheikh Abdulkadir Adam Sidi kuma janyo hankalinmu da ya har yanzu dai akan abin da ya shafi addu'a, domin kamar yadda aka sani, kada a jinkirta bayani akan abin da ake ciki ko halin da ake ciki. Muna iya wayan gari mu samu kanmu cikin wani yanayi. A yanzu dai Najeriya ba ta cikin wata damuwa fiye da wannan sharrin da aka kullo a wannan satin. Ko ba haka ba? Kai kana ganin gwamnoni za a hana shiga, za a hana gwamnoni shiga Amerika, za a hana gwamnoni kaza. Mu a hana su shiga Amerika ka a hana su kusan bai dame mu ba. Mu me ya damu mu? Da aka ce za a iya amfani da ƙarfin soja. Eh? Babu wata ƙasa da Amerika ta shiga ta yi amfani da ƙarfin soja face ɓarna ta wanzu a ƙasar fiye da ɓarnar da ake cikinta a da. Ana ganewa? Kuma a matsayinka na shugaban ƙasa in ka ji wata magana, ai akwai hanyar da za ka yi bincike in dai niyyarka tana da kyau. Ko ba haka ba? In ka yi bincike za ka gane gaskiya. Wannan magana da muke gani kamar wasa, haka aka yi ce za a shiga Iraki kamar wasa. An shiga ko ba a shiga ba? Aka ce za a shiga Afghanistan kamar wasa. An shiga ko ba a shiga ba? So da haka in ka ji an ce za a shiga Najeriya, kuma Najeriya ma ta arewa, an lissafa jihohin Gombe, Sokoto, Kano, da duk wannan su ne jihohin da bin aka lissafa. Wannan abin bakin ciki ne kuma abin damuwa ne. To da haka kamar yadda dai malamai suke ta ƙara jawo hankali shine batun addu'a da roƙon Allah ta'ala duk abin da zai zama mana fitina ko da damuwa Allah ya tsaida mana shi. Muna gane wannan ko? Kada a gaji kuma kar a yi wasa. Idan aka wayi gari sai abun ya zamanto ya wuce, amma yana nan a zuciyarsu suna son su yi haka. Muna roƙon Allah ta'ala da ya tsare mu, ya tsare ƙasar mu, ya tsare al'ummar mu, ya tsare mutuncin mu, ainihin zamantakewar mu na wannan ƙasa. A tare da ni nan gefe na dama akwai alƙali Malam Sani Abubakar, wanda alƙali ne na High Court of Justice, ɗaya daga cikin alƙalai wanda idan za ku ban dama zan so shi ma ya mana tsokaci akan irin ƙalubalen da ake fuskanta, wane irin shari'o'i kuka fi samu, menene ƙalubalen da kuke fuskanta. Irin wannan ilimin zai taimake mu ya taimaki al'umma, kasancewa Allah ya kawo mana ku, za mu iya cewa kyauta ta Ubangiji, maimakon sai mun nemi appointment da sauransu don mu zo mu ji wannan bayani. To Allah ya kawo mana, kuma za a iya ganin alƙalin matashi ne. Matasan alƙalai, kasa akwai matasan malamai, akwai matasan alƙalai. To shi duka ya haɗa biyu, matashin malami ko matashin alƙali. So da haka za mu saurari alƙali Malam Sani Abubakar ‘Yar Aduwa ya gaisa da al'umma na 'yan mintoci ya kuma mana jawabin da za mu samu ƙaruwa. Bayan shi ma akwai wani alƙalin insha Allah ta'ala.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya wadda cikin yadda shi da kuma rahama shi da jin ƙayin shi ga bayan shi ya ara mana wannan lokaci a cikin rayuwa. Gashi nan cikin yadda shi muna yin ayyuka Da izinin Allah, wanda muke fata mu samu yadda shi don mu samu rabauta a duniyar mu da kuma gidan lahirar mu. Ubangiji Allah ya datar da mu. Ta Najeriya, a Sheikh Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, wanda muka kawo mashi ziyara ta musamman, kuma cikin yadda Allah ya ce wannan ziyara ba za ta tai a haka nan ba, zai so a ce mun kawo ziyara a wannan masallaci mai albarka wanda yake a Area 10 a nan cikin garin Abuja. Kuma cikin yadda Allah gashi mun zo mun samu 'yan uwanmu musulmi masallata wannan masallaci masu albarka, mun yi sallar magariba tare da ku. Muna muku fatan alkhairi da addu'a ta alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kan musulmi, Allah ya ƙara zanar da mu lafiya. A takaicen takaitawa, abinda zan ɗin tunasar da mu abubuwa ne a taƙaice guda biyu. Na farko, ina so in ƙara tabbatar mana da bishara ta Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi wa duk waɗanda suka yi imani cewa da izinin shi shine wanda zai ba su kariya, ya ba su tsaro daga dukkan wanda yake nufin su da mugun aibu'u, ba zai iya cutar da su ba, Allah zai ba su kariya. Wannan hali da muke ciki, wanda kowa sani, idan da za a yi musulmi wannan ƙasar adalci, musamman musulmin yankin arewa, an san ba waɗanda suke son zaman lafiya wallahi kamar musulmi. Kuma muna iyakan yin mu da waɗannan bayan Allah kiristoci ‘yan uwanmu da Allah ya haɗa mu a cikin ƙasa ɗaya muke tare da su, musamman a wannan yanki namu na arewa. Muna ƙoƙari mu ga mun kamanta musu adalci, mun yi zaman lafiya da su, mun mutunta su, mun darata su, mun yi masu mu'amala mai kyau, kamar yadda manzon Allah ya rayu da Yahudawa a cikin garin Madina, amma ba mu samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cutar da su da maganganu ba ko da mu'amala. Yana ƙoƙarin ya yi musu kyakkyawan mu'amala, wanda saboda kyakkyawan mu'amala nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun ga da yawa daga cikin Yahudawa sun anshi addinin musulunci. Muna da ɗaya daga cikin babban malami a cikin malaman Yahudawa, shine Abdullah bin Salam, kamar da malam ya ambata, da kuma ɗan ɗan wani Bayahudi wanda ya anshi addini a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kyakkyawan mu'amala, wanda manzon Allah je kai mashi ziyara a lokacin yaron bai da lafiya, ko yaron yana dab da cikawa, manzon Allah ya kira shi zuwa ga addinin Allah, sai kalli manzon Allah, ya kalli mi, ya kalli baban shi ba Yahudi. To shi kan shi ba Yahudi, saboda yadda ga kyakkyawan mu'amala daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma wannan ɗana shi: "Ati Abul Qasim, kayi ma baban Alqasim Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyayya, an shi addinin shi." Kuma ya ce: "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Haka ya cika da imani. Me yasa wannan yaron ya anshi addinin musulunci har mahaifin shi ya karfafe shi akan haka? Saboda kyakkyawan mu'amala daga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To abu ne sananne muna iya kai yin mu wajen kyautata mu'amala, domin addinin musulunci bai koyar da mu ba dan mutum ba addinin mu yake yi ba mu ci mutuncin shi, mu wulaƙanta shi, mu munana mashi. Musulunci bai koyar da wannan ba. Abu ne sananne a tarihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin yadda ya samu nasara wajen waɗanda ba musulmi ba suka anshi addinin musulunci a dalilin kyakkyawan mu'amala da kyakkyawan ɗabi'u, kyawawan ɗabi'u. Wallahi manzon Allah ya samu nasara akan wannan fiye da yadda ya samu nasara a wajen yaƙe-yaƙen da ya yi sallallahu alaihi wasallam. Shi kanshi wannan yanayi da muke ganin ku akan shi, gashi kuna zanen lafiya, mun yi sallah cikin natsuwa, ba wani tashin hankali da izinin Allah. Alamu ne wanda suke nuna cewa abokan zaman da kuke zama da su, kiristocin nan, kuna zaman lafiya da su. Domin wallahi da ba ku zaman lafiya da su, sallar nan ba mu iya ta cikin mi kwanciyar hankali. To amma kun ga dama duk yadda mutum yake ƙoƙari ya kamanta wato ko kyakkyawan mu'amala, Kyautatawa a zamantakewa, to ba a rasa bara gurbi, wanda kuma shi ba abin da yake gaba da shi ko ke ƙiyayya da shi sai wannan zaman lafiyar da ke tsakanin wato ko mutane da suke zanna a waje ɗaya. Duk yadda za ya rusa wannan abin, shaidan sai ya rinjaye shi, sai ya ja hankalin shi, ya ɓata wannan zaman lafiya. A cikin haka aka samu wanda ya tashi saboda rishin jin tsoron Allah da ƙarya da rishin kunya ma, ya je ya ambata, ya tsogomi a wannan ƙasa wadda take azzalima, ƙasa Amerika, cewa lallai suna buƙata a kawo masa ɗauki wannan ƙasa ta Najeriya, domin musulmi suna ta yunƙuri su yi masu kisan ƙare dangi, sai an ƙarar da su baki ɗaya. Wanda kowa ya san wannan ba gaskiya ba ne, wallahi ba gaskiya ba ne, ƙarya ce. Abu ne sananne har daga bakin su kiristocin muna ji suna cewa wallahi wannan ƙasa gwargwado muna zama da 'yan uwanmu musulmi lafiya, wanda zama ya haɗa mu da su. Kuma duk waɗanda ake kashewa, mafi yawancin waɗanda ake kashewa wallahi musulmi ne, musulmi ne, sun sani. Sannan inda za mu gane cewa wannan ƙasa ta Amerika da take ƙoƙari ta shigo wata ba da ɗauke ko ta taimaki waɗannan kiristoci 'yan uwanmu waɗanda muke zama da su a cikin wannan ƙasa tamu, inda za mu fahimci cewa ƙarya ne. Yana daga cikin abin da Amerika take yaɗawa na farfaganda kullum shine human right, human right, ‘yancin ɗan adam, ‘yancin ɗan adam. Bai yiwa a danna mutum, a hana shi ra'ayin shi, a hana shi manufofin shi ko addinin shi kuma makamancin wannan. Amma tare da haka, tun da ake kisan musulmi a wannan ƙasa ta mutum wajen 2008 zuwa 9 lokacin da Boko Haram ta bayyana, ya zuwa yau wajen shekara 16 kenan, ba mu taɓa ji ba ɗaya daga cikin shugabannin da aka yi na ƙasar Amerika ko wani batu daga Majalisar Ɗinkin Duniya cewa lallai ana take 'yancin ɗan adam, ana wa musulmai kisan ƙare dangi, ana kashe waɗanda suke innocent. Kun taɓa jan an kai wannan motion ɗin a Majalisar Ɗinkin Duniya? To sai wannan karan za a kawo. Ɗazu nake ganin wani bidiyo na wata baiwa Allah daga cikin Kiristoci, ta ambaci wani abin da Malam Ibrahim ya ambata. Take cewa mu Kiristoci wallahi mu dawo cikin taitayenmu, mu shiga taitayenmu, mu dawo cikin hayyacinmu. Wallahi batun cewa za a shigo wai a kawo mana ɗauki, an je an kai ƙara cewa ana ƙoƙarin yi mana kisan ƙare dangi, wanda mu mun san wannan ba gaskiya ba ne. Ba inda muke wani rashin zaman lafiya da musulmi inda aka ce akwai wata ƙungiya cikin addinin musulunci, ko da ƙungiya ƙwaya ɗaya tal, wadda take a matakin kamar anti-Christianity ce, ko akwai ta? Ita duk inda Kirista yake so ƙoƙari take mi sai ta ga bayan shi. Babu wannan ƙungiya cikin addinin musulunci. Duk ƙungiyoyin da muke da su, ba wata ƙungiya wadda take gaba da kasancewar Kirista a matsayin shi na Kirista, babu. Ta ce to wannan ana ƙoƙari ne dama a samu dama, kuma fulan ne shi wannan kai wannan ƙuduri, a fake da wannan ƙudurin cewa ya kamata a kawo masa agaji tunda an gallabe su, an fi su yawa. Da wannan za a zo wallahi a haɗa mu faɗa da waɗannan bayan Allah da muke ƙoƙarin zaman lafiya da su. Kuma ku sani cewa abu ne wanda yake sananne, babu wata ƙasa da Amerika ta shiga ta fita ta ba wannan ƙasar tana cikin zaman lafiya. Duk ƙasar da ka san Amerika ta shiga, wallahi kafin ta fita sai ta bar bala'in da ƙwamma na da da lokacin da ta shiga. Wannan kowa ya sani. Kafin Amerika ta shiga Libya, ya Libya take zanne da arzikinta da zaman lafiyanta? Amma bayan ta fita zuwa yau, ya Libya take? Kowa ya san kafin Amerika ta shiga cikin sha'anin Sudan, ya Sudan take lokacin Albashir? Amma yau ya take? Kowa ya san ya Iraki take lokacin Saddam. Ba magana muke ta waɗanda ko ya tsane su kuma kamancin wannan ba, amma a lokacin shi tattalin arziki da zaman lafiya da walwalan mutane. Wannan bawan Allah, tun lokacin da suka shiga wannan ƙasa suka rusa shi, suka kashe shi, suka ga bayan shi, ya Iraki take a yau? Ya Afghanistan take?
Taliban suna mulki, ƙasa mai tarbiyya, mai ƙoƙarin tabbatar da shari'a addinin musulunci. Amma tun da suka yaɗa farfaganda suka ce lallai ilaihin wannan ƙasar, daga nan aka ƙyanƙyashe waɗanda suke 'yan ta'adda a duniya, aka dikilarin cewa lallai nan ne maƙyanƙyasar alƙa'ida. To lallai wannan ƙasa ya kamata a ɗauki mataki kanta, matakin yaƙi. Tun da Amerika ta shiga Afghanistan ta zauna lafiya, har sai bayan nan da Allah subhanahu wataala ya kwaci ƙasar ya maida, ba yadda suka iya, dole suka ɗauki ƙasar suka maida masu Taliban nan. To haka ma idan Amerika ta shigo Najeriya, wallahi tallahi ba yadda za a taɓa mu cikin alkhairi. Na farko abu ne sananne, duk wani arzikin da muke da shi wanda duk duniya babu shi sai a ƙasar Najeriya, sai sun kwashe shi tas. Sannan kuma na biyu su haddasa mana bala'i, su ƙara jefa mu cikin fitina. Gashi ma fitina da muke ciki gwargwado kuma ci rahama Allah. Abinda nake son mana bushara, in dai har ɗan uwa mun ci gaba da yin ƙoƙari na ƙara samun zaman lafiya da waɗannan ‘yan uwa namu Kiristoci, mun masa adalci, Allah subhanahu wataala ba wanda ya tilasta ma dole sai ya musulunci, ko tilasta ne dole sai ya mutum ya musulunci. Allah da kanshi ya faɗa a cikin wata sura daga cikin surorin Alƙur'ani, cikin suratul Baqara, la ikraha fi din, babu tilasti dole mutum sai ya addinin musulunci. A wata aya kuma cikin suratul Kahf Allah yake cewa faman sha'a falyu'min wa qul al haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ka faɗi gaskiya wadda take daga Ubangijinku, daga Ubangijinka. Duk wanda ya so ya yi imani, duk kuma wanda ya so ya kafirce, Allah ya bashi zaɓi. Haka Allah ya faɗa cikin suratul Insan, inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Lalle mun shiryar da hanya ga ta nan fayau faratas hili take kaman lokacin azahar. In mutum na so ya bi musulunci a bayyane yake, gaskiyar shi ƙarara take, ba wata balallaba a cikin shi. In mutum ya so ya bi wannan hanya ta musulunci ya bi, in kuma ya so ya ci gaba da zarcewa a cikin kafircin shi ya ci gaba da zarcewa. Allah ya ba kowa zaɓi. To amma da kuma Allah ya ce duk wanda ya zamanto ya rayu a cikin kafirci, ya mutu a bisa kafirci, Allah ce inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. Haka duk wanda ya mutu akan kafirci, Allah ya tanaji sarƙoƙi da ƙuƙumma da wutar sa'ira akan shi, kuma in ya shiga har abada bai ita. Wanda kuma yi imani, Allah ya tanaji mi gidan aljanna, gidan rahama, gidan hutawa, gidan jin daɗi. Haka sai mutum ya zaɓa. Haka ba tilasti. Mu da muka san waɗannan ayoyin, nan ne za mu ce idan mutum bai musulunci ba shine abin tsana a wajenmu, shine abin wulaƙantawa ko tozartawa. Haka manzon Allah ya rayu da Yahudawan da ke garin Madina? Ba haka yi ba. Haka in ma akwai wanda suke tunani irin wannan tunani, mu sani ba koyowa addinin musulunci bace, ba ruwan mu da su. Muna ƙoƙari mu kamata yi ma waɗannan ƴan uwa namu waɗanda zama ya haɗa mu da su a cikin wannan ƙasa, nan ne maƙyan ƙasarmu, ƙasar Najeriya, mai musu adalci, mu zanna da su lafiya, kuma muna fatan Allah ya ƙara tabbatar mana da wannan zaman lafiya tsakanin mu da su. Don haka albishirin ku ƴan uwa, duk wani tsoro da kuke da shi na tunanin wannan ƙasa azzalima, ana ta farfaganda, wasu labaran ma da yawa ƙarya ne, cewa Amerika za ta afko ma Najeriya da yaƙi. To ya kamata mu zamanto wayayyu masu basira waɗanda suka san abin da suke. Ƙasar Najeriya wa ƙasa ce ba ƙarƙashin mulkin mallaka take ba yanzu, ko? Ƙasa ce independent, mai zaman kanta, mai cin ƙashin kanta. Ina wata an gane. Sannan kuma yadda ƙasar Amerika kowa ke da mi damar ya addinin da yake so, can akwai musulman, akwai kiristoci, akwai mai addinin buza, akwai mai addinin shege, duk ma akwai. Ina wata an gane. To haka ma Najeriya, mu ma tsarin mu wanda muke tafiya a kan shi na tsarin mulki ya ba kowa dama ya addinin shi. To da izinin Allah ina tabbatar muku, idan dai har muka riƙe imani da ke tare da mu, kowa ya ƙara jaddada tauhidin shi, ya ƙara riko da wannan imani nashi, ya riƙe addinin shi riko na gaskiya, Allah ya alƙawalin wallahi babu wanda zai kutso daga waje ya zo cutar da musulmi da addinin musulunci.
Allah yake cewa inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu inna Allah la yuhibbu kulla khattarin kafur. A wannan aya Allah yake cewa inna Allah, Allah yake cewa lalle Allah yudafi'u 'anil ladina amanu, shine wanda yake ba da kariya ga waɗanda suka yi imani. Ku ji abin da Allah faɗa. Allah shine wanda yake kare waɗanda suka yi imani. Wannan aya ta sauka ne a lokacin da sahabbai ba su da ƙarfi bayan hijira da ɗan wani lokaci ɗan kaɗan, daula ba ta kai ga samun ƙarfi ba, kuma ga kafirai suna ta ƙoƙarin kutsowa sai sun gama da su, su masa ɗauki, wato ɗauki ɗaya ga baki ɗaya su hallaka su. Allah yake wa musulmi bishara cewa in dai har sun riƙe imanin nan, Allah ya alƙawali zai ba su kariya. To amma sai Allah ya sanya sharadi, sai ce yudafi, sai ce anil ladina amanu, ga waɗanda suke masu imani. A sai mun riƙe imanin nan, mun riƙe tauhidi, mun riƙe addinin nan da gaske, sannan Allah zai ba mu mai kariya. Wanda ke riko da addinin Allah da wasa ko da wargi ko babu wani sifa addini a tare da shi, ba irin waɗannan Allah ke ni zai ba kariya ba. Allah ya mana wannan alƙawarin ne sai in mun riƙe mi imani. To ina muku wato ko wasiya da jin tsoron Allah da kuma mu yi ƙoƙari mu riƙe wannan imani wanda da shi ne Allah subhanahu wataala zai cika alƙawarin shi akan mu, ya ba mu wannan kariya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala duk wanda suke makiya ga addinin musulunci, makiya ga zaman lafiya, da na cikin gida da na waje, Allah ka san su, Allah ka maganin su. Allah idan kana nufin shirar da su, Ubangiji Allah ka shirar da su. Allah ya ƙara zanar da mu lafiya, Allah ya ƙara zanar da mu lafiya, Allah ya mana maganin abin da yake damun mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Saurari bayani mai kwantar da hankali ko daga alkali kuma Imam Malam Sani Abubakar Al'aduwa. Muna maka addu'a da fatan alkhairi, Allah ya saka ma da alkhairi. Mun ji nukuta musamman da malam rakkaza a kanta, point cewa mu yi ƙoƙari mu zama mutanen ƙwarai, mu tsaya kan addini. Duk wanda ya nufe mu da sharri, Allah zai ba mu kariya. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu damar tsayawa akan addini. To akwai a gefen dama shi ma babban alƙali a Malam Nafi'u Musa, ɗaya daga cikin alƙalai limamai kuma malamai masu wa'azi. Za mu ba shi ‘yan mintoci ko da kaɗan ne, kasancewar lokacin ya ja, kuma muna so duka waɗanda suke zaune a nan kowa mu amfana da kalmomin da za mu ji daga gurinsa. To muna roƙon Allah saka da alkhairi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abin da ya zama tashi na kama ka, kuma abin a taƙaice yake, musamman tsakanin magariba da isha, ɗai har wajen mutum shida, kuma ana son a ɗan tofa abin da za a tofa domin ‘yan uwa su amfana. Allah ya sa haka, amin. Idan banda akwai alkunya, Shehu Ibrahim bai zama mu zauna a gaban shi har mu ce wani abu. Na ji alƙali yana ƙoƙarin kawo ayoyi domin babban malami ne wanda yake yanzu ana mai kinaya da Afirka. Kun ga Ghana sun fara ɗaukar shi da Togo, kada Allah ya ba su ikon kwashe shi. Nan kuma ya fara zagayawa jihohi jihohi. To Allah ta'ala ya sa mu fi ƙarfinsu, sai dai ya ɗan riƙa zuwa yana ziyara yana dawowa. Allah ya sani muka ɗauki lokaci wannan bawan Allah ba mai tozali da shi ba, ba mai ido bi da shi ba, muna shiga damuwa. Saboda haka mukan wanko ƙafa domin mu zo mu gaishe shi, dan ya san zai haɗa mu da ƴan uwa muminai a gaisa, a samu ladan ƴan uwa, a samu ladan juna. Allah ta'ala ya sa albarka a cikin rayuwar shi da iyalin shi da tamu baki ɗaya. To da yake ya riga ya bayyana ko mu su wane ne, kuma alƙali Malam Sani ya yi magana akan wannan firgitaccen Trump da makircin Amurka
Ni kuma bari in ɗan taɓo mana gida a taƙaice domin mu ƙara imani. Na ga 'yan uwanmu ne almajirai da 'yan mawadata. Ba laifi dai a taƙaice. Tunda abin ya shafi aikin shari'a, to ya kamata mu ɗan taɓa kaɗan a ciki. Abinda ya ɗan fi ba mu mamaki a wannan sati, tunda muna Monday, satin da ya wuce, akwai wata baiwa Allah da ta kawo ƙara kusan da yamma cikin tashin hankali da mahaifinta da ƙanan mahaifinta da maƙwabcinsu akan nan abin da ta goyo a bayanta gawa ce. Yaro sanɓalele baru mai hada tsagashi. Amma tana ƙara ne akan cewa shi wannan mijin tana zargin shi ya zo da wani asiri ya shanye wa ɗanta jini ya mutu. Na leƙa na gagawa na ce subhanallahi. Kun san wani lokacin da ya iya aikin ka sai ka firgice in kaga wata fitina. Na ce me ya faru? Ta ce gaskiya cikin talauci suke. Kuma wannan har ya taɓa shawarta ta kwana 10 da suka wuce cewa a tafi neman asiri domin su samu su ɗan wadata, su samu su ɗan yi shagali. Wannan talauci ya ishe su. Ta ce eh, ita ta ɗauka asirin baya wuce a yi haɗa da dawa ko da sauransu, ashe da ɗanta za a haɗa. Kamar yadda muka sani kuma a wannan zaman da muke na wannan ƙasar tamu ta arewacin Najeriya, mafi yawancin babban illar mu su ne bokaye. Hatta wayannan miyagun shugabannin da muke fama da su, wallahi bokaye ne suka ɗaure musu gindi. Duk wannan wa'azozin da ake, kaga malami na kuka kan yana magana jahannama, wallahi ba ta tashi suke ba. Bokaye sun riga sun riƙe zuciyar, sai abin da suka ce musu. Ƴan uwa, haka ne ai ko? To wannan abin ya shafi hatta ƙauyukanmu. Matuƙar babu tsoron Allah, babu ilimi, sai boka ya rufta mutum. Aka samo asiri ya tsotsi ƙafar shi ta dama, ya tsotse mai jini, yaro ya mutu. Nan da nan na ce to ɗan sanda a je a yi bincike, amma na kwana ɗaya. Domin inda wadata nan ma 'yan sanda aka yi kwana ɗaya, biyu, uku, Allah ya kiyaye. Sai dai in ce a dawo min da abin, in ba haka ba sai in ga to ina abin yayi. Kun san matsalolin ƙasar tamu suna da yawa. To bayan haka sai na ce menene dalilin da yasa ka shiga wannan matsalai? Alhali a nan gehe na sa duk inda wannan bokan yake aje a kamo shi. Sai ga boka ya zo. Kai yaya aka yi haka? A'a, shi wallahi cewa yana son ya kuɗi. Na ce to da zai yiwu ai kaza ai kaza. To can dai da 'yan sanda suka ɗan saba mai, shi ma ya haɗu gaskiya, ya ce eh gaskiya shi ya nema, shi ma shi ya mai. Kuma wani ikon Allah, wallahi ba kuɗin, kuma gashi ba yaron, ba ran. Muna fahimta? To da za mu gane inna Allaha huwar razzaqu fi quwwatil matin. Shi Allah shine mai azurtawa, cikakken mai azurtawa, ma'abocin ƙarfi. Ba yanda za a yi, ko da nan uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, a ce arzikin mu ya zo daidai, rayuwarmu ta zo daidai, tsawon kwanukan mu su zo daidai, tsayin mu haka ya zo daidai, Allah ke tsara mana. Shi yasa duk wanda ya ɗauki wata hanya wadda ba abin da Allah ya tsara mai ba, ya shiga uku, ya lalace. ‘Yan uwa, wannan zai sa mu shiga taitayin mu cewa in dai ka kauce wa Allah a hanyar da Allah ya tsara maka, mun shiga uku, mun lalace, za a yi biyu babu. Ga babban malamin mu nan abin buga misali, ƙarshen ta shekara 15 da ta wuce baya zuwa yanzu, Allah ya canza mai da iyalin shi, ya canza mai da wadatar shi, ya canza mai da ƙarin ilimin shi, ya canza mai da sanin bayan Allah. Duk sakamakon menene? Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yanzu cikin motar shi muke, ba ma mu muka rufe ƙofar ba, ita ce ta ja su a nan baya, kila ko mashin bai da shi. Dan Allah haka da ƙofa. Idan kana wannan karatun, wallahi ka huta, sai kai baccin ka hankali kwance. Amma da zarar ka ce yanzu nan yo ya sai mota miliyan nawa, 18, ai in Allah ya damu ma muna jira. Yo kana jiran me? In Allah bai tsara ba, haka zaka tafi kabari. Yan uwa, mu ji tsoron Allah. Wani lokacin ma bari in ba mu misali, kuɗi ma da muke ganin su su zama da mai, Wallahi ɓata ne da tashin hankali da dawwama a cikin bala'i. Dan Allah bai tsaro za ka yi ba, in ka matsa sai ka yi, sai Allah ya baka da su sai ka halaka. Shi yasa ma a ƙa'ida in Allah yana son bawa da alheri, da za a yi sikirinin ɗinmu nan, wallahi mabukata sun fi yawa da masu akwai. Sai kaɗan ne suke bin Allah. Kai ba ma wannan ba, malami ne kai, mai tsoron Allah ne kai, in suka samu fa suna iya canza ma launi ka zama ɗan banza. Haka ne ko ba haka ba ne? Faɗin Allah. Walau ko zaka jawo walau basata Allahu rizqa li ibadihi labagaw
fil ardi.
Eh, to ya isa?
To, wannan da ya yi a duniya.
Eh. Allah ya saka bai.
Wannan bayani daga alkali Malam Nafi'u Musa. Jama'a, na ce alƙalan nan su ɗan yi mana wani bayani inda za a ba su dama su ta kawo mana kes. Yanzu wannan ni ban taɓa jin irin wannan kes ba. Mutum ya ɗauki ɗansa da ya haifa, wanda kake sa ran in ka tsufa shi zai tallafe ka, amma ka je a yi tsafi da shi. Yani haza min al-ghara'ibi wal ajaib. Wannan yana daga cikin abin mamaki da abin wato rasa ma a ina hankalin mutum yake. Wallahi jama'a, ba abin da zai gyara mu sai addini. Imamu Malik dan Anas, Allah ta'ala ya masa rahama, ya ce babu abin da zai gyara wannan al'umma sai abin da ya gyara na farko. Babu abin da ya gyara na farko sai addini. Qala Allahu, qala Rasulullahi. Amma dai akwai mamaki. Yanzu wannan magana fa muna jin ta ne daga alƙalin da ya kes ɗin. Mutum ya yi sanadin mutuwar ɗansa saboda neman me? Duniya. To ko an samu dai an yi asara. Jama'a, idan ka mutu ka bar ɗa, amfanin haihuwa fa ka haifi ɗa ya bauta wa Allah. Idan ka mutu ka bar shi ya roƙa maka Allah ya ji kanka. Wannan shine amfanin haihuwa, ba dan ya girma baka kuɗi ba. Amma a waye gari ɗan nan mutum ya halakar da shi. Wallahi wannan yana daga cikin abubuwan mamaki da na ji wanda ban yi zaton mai hankali yayi haka ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya shirye da mu ya kuma gyara zukatanmu. To, kamar yadda na fara gabatarwa, akwai Sheikh Nura Yar'adua As-Salafi, wanda shine shugaban ƙungiyar Mu'ashara, wato Marriage Guidance and Counseling, ƙungiyar sulhun zamantakewa aure. Wani lokaci sai a kwana zaune ana sulhun aure, ya riga ya suma, a samu a yayyafa mai ruwa ya taso. Nakan yawan faɗi wannan wallahi ko baya nan, nace abin da yake ban iyawa, dan ni ba wanda zai sani sulhu har tsakar dare, matsala ta ma ta ishe ni. To amma idan Allah ya zaɓi mutum don wani aiki na alkhairi, mun sha muna kan tafiya za mu wani wuri da shi a Katsina, sai ya karkata ya wani wurin, ce malam ga wani aure can ya suma, bari mu je a sa mai ruwa ya farfado kafin mu ci gaba da tafiya. So wannan aiki suna yi ba dare ba rana. Don haka za mu ji daga bakinsa, ƙila shi ma yana da al'ajaib wal gara'ib, ko ba haka ba, abubuwan da ya taɓa ji dangane da abin da ya shafi aure. Kafin dai lokaci ya ƙarasa, malam muna roƙon Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi akan wannan ziyara da aka kawo mana wannan masallaci. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah, dan uwa Amini Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, mai masaukin bakinmu kuma wanda ya kawo mu wannan masallaci na Area 10 da ke nan Abuja domin gabatar da kalmomi na nasiha ga junanmu. Kamar yadda malam ya ce, ɓangaren abin da ya shafe ni sosai, al'amarin gyaran zamantakewar aure. Zan yi magana ne ɓangare guda biyu. A ɓangaren farko, cikin abin mamaki da na gani a wajen sulhun aure, kamar misali ɗaya, da kuma ɓangare na biyu, In ɗan faɗi mana waɗansu sabubba da muka gano suna kashe auratayya. A ɓangaren farko, gwargwado kamar yadda malam ya ce, tun shekara ta 2016 muka kafa wannan cibiya ta Al-Mu'ashara Marriage Guidance and Counseling Foundation Katsina, ƙungiyar wayar da kai da gyara zamantakewar aure ta jihar Katsina. To cikin aikin ta guda biyar akwai sulhun ma'aurata. Na biyu akwai wayar da kan masu aure don su gyara aurensu. Na uku akwai wayar da kai da ilmantar da wa'anda za su yi aure don su yi aure da ilimi. Sannan na huɗu akwai haɗa auratayya. Muna zaɓo miji ga mace in tana son aure, muna zaɓo mace ga namiji in yana son aure, ko ƙari za ka yi ko auren farko, ko budurwa ce ko jawara. Muna haɗa auratayya ga waɗanda ke jihar Katsina da Najeriya har ma da wajen Najeriya. Akwai waɗanda ƙasar Turai ‘yan uwanmu ne musulmi, akwai waɗanda Afirka ‘yan uwanmu ne musulmi, suna hudda da mu ta hanyar kafar sadarwa mu nema masu matan da za su aura. Ɓangare na biyar shine wayar da kan mutane akan mahimmancin kiwon lafiya a wajen ma'aurata. Duk idan za a yi aure, a yi gwaji ga miji, a yi gwaji ga mata, don gudun ka a haɗa wanda kiwon lafiyarsu bai dace da juna ba. Musamman gwajin kamar guda bakwai. Na farko shine HIV AIDS, ciwon ƙanjamau. Na biyu shine genotype, ciwon sikila. Na uku shine hepatitis, ciwon hanta. Na huɗu ciwon wato gwaji, PT kenan, wato ciwon gwaji kuma a ce awo na ciki, musamman ga matan da jawarori ne, to har ma ga 'yan matan, domin muna samun kyasa-kyasai a mayarinya ko jawara aure amma da ciki. Wani alƙali ya kawo mana wata ƙara cewa an kame wani kes, mata an mata aure ta haihu cikin wata ɗaya. Ni ko na san in ba zomo ba ne ko tantabara ba mai haihuwa duk wata. Kuma shi mijin bai san da cikin ba, kamar yadda malam alƙali malam Nafi'u ya faɗa, tana da tsohon ciki wata 8. Iyayen suka je wurin bokaye aka ɗaura cikin a matsayin sai ya wata 9 a sake shi. Malaman tsubu. To da aka zo aka yi aure ana satin warko sai ta fara ciwon ciki. An ɗauka olsa ce, ya so magani ta sha, ciki bai bari ba. Ashe cikin ne ke son ya motsa ya kwance kullin da aka yi. To da ya ga abin ya ƙiya sai je wurin malami, aka yi addu'a cikin ruwa da ayoyin Ƙur'ani, a kawo mata ta sha maganin ciwon ciki. Tana shan wannan addu'ar ruwa sai sihirin ya kare. Da kuma lokacin kawai sai ga naƙuda. Shi kan shi bai san ma naƙuda ba tun da matashi. In mutum na matashi ba lalle ya gane mace mai ciki ba. Shi sa yanzu saurayi zai iya zuwa daga yarinya jajir ta yi yar dumur-dumur ya ce ya samu mai ƙoshi, nan ko ƙila ma ciki gare ta. Akwai wanda sun zo buga katin ɗaurin aure event, hoton amarya da ango. Wani aboki na yana ganin hoton ya ce ka, amma wannan kamar mai ciki, kuma wallahi akwai cikin auren da ba a yi ba kenan. Ana zuwa aka yi bincike, tsohon ciki gare ta. Shi sai murna yake yayi mata, ashe ɗauke da kaya ciki. Allah shi kyauta. Wannan mata na sha ciki ya tuka sai asibiti. Ana zuwa asibiti, likitoci na gani sun san ciki. Aka shiga labor room, dandanan likita ya to ya ce ina wane, ya ce gani, ya ce congratulation. Ya ce kamar ya ce an samu yaro baby boy. Ya ce ba mata ta wace, ni ango ne. Aka yi juyin duniya, ya ce wallah ba shi ba ne.
Kun san ba a sa miji cikin ɗakin haihuwa ko? Duk miji tsaya yake waje. To amma lalura da ya ƙi yadda, lalura aka shigar da shi ɗakin haihuwa, abinda ba a yi. Ya iske amaryar kwance an ɗora mata jaririn. Sannan ya yadda ta haihu a cikin wata ɗaya. Nan take kira hajiyarsu, ya ce mama ki taho asibiti, wance amaryata ta haihu. Uwai na ji cewa ta uwaka, ni abokin wasa ka ce, daga yi ma auren ka ce ta haihu, ban san shigantaka. Sai ce wallahi ba shigantaka ba ce, ki zo asibiti an samu jinjiri. Allah shi kyauta mana. To akwai gwajin ƙwaƙwalwa, akwai mutane masu mentality. Ba lalle ba ne mutum da riga da malin malin da kube ka gane mahaukaci ba ne. Mai ta'alimi ya ce wal jununu fununu, hauka kala kala ne. Mu kullun ganin mu wanda ke mahaukaci mai ɗiban bola, mai bugun jama'a, mai zama ba wanka ba wanki. Akwai mahaukata cikin malin malin da shadda da gizina da hula, amma wallahi mahaukaci ne. To aka yi mai aure ba inda aure zai je, don bai da hankali cikakke. Sana akwai awon shaye-shaye, ba lalle ka gane mashayi ba ko da yaushe, in ba ma'aikatan ɓangaren NDLEA wanda suke kulawa da wannan. Amma wani bai shan abin da za ka gane da wuri. In hayaƙi ne, wani bai shan abin hayaƙi, ƙwaya ce, wani allura yake sha, wani ruwa ne yake kwankwada. Da haka ba lalle ka gane da wuri ba, ka ji wari ko wani abu. To amma da awo a ɗibi jinin mutum a auna kafin a bashi aure, a gane bai shaye-shaye, domin 'yan shaye-shaye ba su iya riƙe aure, suna cutar da matansu. Kuma yanzu ma abin a sha har matan akwai mashaya. 'Yan mata suna shaye-shaye, mun sha ganin kyasa-kyasai, haka matan aure ma da aurensu suna shaye-shaye. Wani bincike ma da muka yi shine matan auren da ke shaye-shaye su ne matan auren da ke shan wahalar zaman aure. Wato wata tunani aka kawo musu cewa idan mijinki na matsa maki, ba ki jin daɗin zaman aure, damuwa ta yawa, to ki dinga shan kayan maye, za ki bar jin damuwa. Ƙawayensu ke jefa su wannan harkar. Sai ga mata aure da shaye-shaye. Akwai wata jiha, ba sai na faɗe ta ba, an zo biki na manyan matan mutane a ƙasar nan, wani abu ya ɓace mai tsada na wata mata cikin matan bikin. Ta aika aka kawo jami'an tsaro, matar babba ce, ta ce ba mai hita sai an cacike su a gano abin da aka saci. Abin kunya da ana caccake cikin ɗin jikunansu, abin da aka kama gani a matan aure da yawa, ƙwayoyi, kayan shaye-shaye. Hajiyoyi ne manyan matan masu kuɗi, matan aure da yawa da an zazzaga jika ƙwaya, ƙwayoyin maye cikin jikan mata aure. Duk ga yana. Mun wani taro a Katsina da hukumar hana shaye-shaye, aka ce an samu matar da ke shan kayan maye, amma ta dabara kwalba ce, in ta sha rabi da sahe kamar magani, ta sha rabi da daddare. Diyarta ta gano wannan abin, in ta sha rabin ta aje, sai ɗaya ta sha rabin kingin, sai ta ƙara mata ruwa. Uwar sai ta lura shan harko ya yi caji da kauri, amma sha na biyu ba ta jin cajin sosai. Ashe ɗaya ke shan rabin, ta ƙara mata ruwa, ta aje mata. Sai da ta nazari ta gano ɗiyarta ma na shan abin da take ragewa. Haka wannan gwajin na da muhimmanci. To ɓangaren wannan misali na abin al'ajabi, Malam Ibrahim, a cikin sulhun aure da na yi nike ma cikin yi, shi miji ne da ango da amarya aka yi masa aure. Angon wani ɗabi'a ya zo ma amarya, ita kuma tun da yarinya ce bata san ba ma haka ake yi ba. In ya je toilet ya biya buƙatar bayan gida, ba zai flushing ba, ita za ta yi flushing. Na biyu, in ya ba haya, ita za ta wanke mai kashin, sai ya goho ta wanke mai kashi. Ita ta ɗauka haka ake ma miji.
Sai da aka kora, duk in yi ba haya ba zai kora ruwa ba, za ta kora. In yi ba haya kuma sai kira ta, ta zo ta wanke mai ba haya. Babba baligi ƙato, baligi babba magidanci da aure, ya kashi ba ciwo ba, ba lalura ba, matar sai ta wanki. To da aka fara korawa, kaga cewa wannan abin yayi yawa. Babban mutum magidanci ya ba haya bai flushin, kuma shi kai shi ma ya zukunna in wanke mai ba haya. Sai ta fara bari. To wai barin da ta yi shine rikici ya barke, ba ta da biyayya, shi bai yadda ba. To maharin kawo ƙara kenan. Wannan shari'a ta ban mamaki. Miji mai kashi ya zanna a wanke ne, kuma an ba wankewa yanzu bai yadda ba, sai an ci gaba. Aure na neman mutuwa kan ba a wanke kashi. Kai malam, wasu mutanen ka rasa inda, wallahi malam, akwai wani jami'in tsaro ma da ne sulhun auren shi, kai na ya daure. Amma dai wannan misalin ya isa. Kasan jami'an tsaro ba a cika misali da su ba. To abu na ƙarshe a taƙaice, lokaci ya riga ya yi. A kwanakin baya shi malam ya sani na turo mashi wannan cibiya ta Mu'ashara, ta yi bincike da nazari, ta zaƙulo abubuwan da ke jawo mutuwa aure a arewacin Najeriya guda 30. Manya-manya guda 30 wanda galibi abin da ke kashe mana aure su ne. To amma daga ciki ga guda biyar. Na farko akwai jahilcin auren. Jahilci, ba a san auren ba. Saurayi zai yi aure bai ma san me auren ba. Ba makarantar da ya je koyi aure, ba wurin malamin da ya je, ba littafin da ya sauke na aure ya san me auren. Shi dai ya balaga ya nemi aure. Su ma mata kwanda masu sukan ɗan samu horo a gida, ɗan zuwa wurin ƙawaye da yayye, amma su ma ana samun wa'anda ba su san inda aka nuha ba a aure, ba a koya masu kaza ba, ba a koya masu kaza ba, amma su akwai dama-dama. To wannan jahilcin yana yin sila sosai wurin mutuwa aure. Na biyu shine ƙarya. Ƙarya ko ɓangaren miji ko ɓangaren mata, kafin aure da bayan aure. Samari na zuwa zance, kai dan ta soka sai ka dinga mata ƙarya. Jiya Lahadi kenan ko? Jiya Lahadi a jihar Katsina, wannan cibiya duk shekara tana yin samina. Samina ta wayar da kai, shi ma Malam Ibrahim bara ya gabatar mana da samina fefarsa, bana ma zai yi satin sama in Allah ya yarda. To fefar da aka yi jiya, a cikinta ɗaya daga cikin malamai ya ce wani ango ga rikicin da ya zo mashi, an yi aure, wurin aure ya yi ta ƙarya, shi mai kaza ne, yana da wadata, ma'aikaci ne ɓangaren kaza. Yarinya ta hau ta ɗauka yana da wadata, za a ci daɗi. Ana tarewa yau, amarci dai ana sa a ɗan sha daɗi, kuma bare kayan ƙarya. Gobe da sahe sai je sau ɗan wake wanda shi za ta kalaci. Amarya an tare yau, ba ma ta ɗan waken ba, na saidawa. Ɗan waken saidawa ya kawo, wai shine kalacin amarya. Amarya ce mamaki, kai da ka ce man kai kaza ne, kai kaza ne, daga aure kwana guda mi kalaci da ɗan wake? Ba haramun ba ne, amma akwai cin amana a nan. Tunda kai ka ce kana da wadata, kuma duk inda komin talaucinka, amarci dai a ɗan mori, ɗan dankalin turawa, ɗan biredi da bota, yawai na kwai, ɗan shayi ɗin nan da madara, a ɗan kwana biyu kafin a dawo zazahitto. Amma za a ce kwana guda a koma ɗan wake, to aka yi satiwa sai ba kyau. Allah shi kyauta mana. To jama'a, ƙarya tana kashe aure. Abu na uku da muka hango shi ma yana kawo mutuwa aure, komawa wankan jego. Eh, komawa wankan jego, amma ba duka ba. A wasu lokuta yana ja mutuwa aure. Idan ya zama ba a samu iyaye dattawa ba nata, ba a yi tsari mai kyau ba, to daga komawa wankan jego Ana samun matsala. Domin misali, mutum ne saurayi, sun wata 9 ko 10 da matarsa da aure, abincin safe, rana, dare, yana mu'amala da matarsa a kullum, suna zama tare. Yau ta ce wanka sai ta kwana 40, to zai koma maraya, zai koma gwabro kwana 40. Kalaci, abincin rana, abincin dare, sai dai je saya. Zai dawo zai yi bacci, bai da abokin fira, bai da mata kusa da shi. To wannan abin zai canza mai rayuwa. Dole sai ya nemo me zai nemo mamadin wannan. Kila ya nemo abokai, kila ya samu tsohuwar budurwarsa, kila ya koma free call, video call, chatting da 'yan mata. Wani ma mata zai nemo ya kawo gidan su dinga masha'a kafin ki dawo wanka. Kayan da ki dawo, angon ya canza rayuwa. Ɓangaren miji kenan. To ɓangaren mata kuma, in ta je wanka, in ba a yi dace gidan dattawa ba ne, tsogumi. Tsogumin farko, ka kawo masara, ka kawo gero, shinkafa, siga, ana iya renawa. Na biyu, ba za a dafa shi daidai ba, dafawa za a yi duk gidan, dandanan zai ƙare, kuma da ya ƙare su ce ma ya ƙare, kuma kai Allah bai ɗora ma ci da su ba. Sannan wurin kayan jariri, kayan mai jego, ragon suna, duk za su iya tsogumi sun raina. Sannan za a sa ido, so nawa kake zuwa a rana ganin yaro, bugo waya so nawa kake yi gaida mai jego. In ba su ga kana bugo waya kullum su kaza ba, da zuwa ganin mai jego sai a ce wannan bai ma damu da ke ba, ka aje mata ɗanyen goyo da jariri, amma diyo baka zo ba. To wannan tsogumin shi za a ta yi kafin mata ta dawo wankan jego, an zige ta, an canza mata tunani. Shi sa da yawa yarinya ta wankan jego za ga ta dawo da sabon tunani. Abu na biyun ƙarshe shine rashin dacewar mata da miji. Rashin dacewar mata da miji, ma'ana mutum ya auri matar da bata dace da shi ba, ko mata ta auri wanda bai dace da ita ba. Misali, kai ustaz ne ko kuma ke ustaziya ce mai addini, sai ki auri ɗan boko mar addini, ɗan duniya, babin ku ba ɗaya ba ne. Ko kai ne ustazi mai addini, sai ka auri ɗan boko mar addini, to za ku ta rigima. Kai za ka yi nan, za ta yi nan, ko ke za ki nan, zai yi nan. Akwai wannan. Sannan akwai ɓangaren rashin dacewa wani lokaci wurin zaɓe. Matar da ka auro ba irin taka bace, ko ke ki auri mutumin da ba irin naki ba ne, da ba ku zama mukafa ku ta dace ba, to shi ma galibi aure ba inda zai yi. Wasu lokuta akwai auren tsoho da yarinya. Mun ce wasu lokuta don ba duka ba ne. Mutum ne tsoho ɗan shekara 70 sai auro yarinya ɗan shekara 18. To wannan auren in ba sa aka yi ba, a ɗaiɗaikun tsaffi ba inda auren zai je, ko ya ɗore to ana ɓanna cikin shi. Farko dai, tsoho wanda ya tsoho da yawa bai iya mu'amala da yarinya irin tsarinta. Ita kuma yarinya ƙarama ba ta iya mu'amalantar tsoho yadda ya dace. Za a zo wurin kwanciya aure, tsoho ba zai iya da yarinya ba. In ya beye mata, ta kashe shi. In ya ƙyale ta, ta faɗa zina. In ya ce zai shan magunguna, zai cutu, kuma ba zai iya ɗorewa haka ba. Sannan yana 70, tana 18, nan da shekara 20 shi yana 90, ita tana nawa? 38. Tana jin ganiyar girma, za ta 40, 45 take cika mace, shi kuma ya yi ruku'i, ya yi sujjada. Ƙarshe shi yasa matan ke faɗawa zina da harkokin banza. Mutumin da ya aure su bai iyawa da su. Kawai ta aure ƙila don mai kuɗi ne, amma auren ba lallai ya ce daidai ba in dai irin tsarin addini za a yi. Abu na biyar na ƙarshe shine na cikin abin da ke kawo mutuwa aure daga ciki rashin saduwa aure ko rashin gamsar da juna wurin saduwa aure. Biyun nan ɗan uwan juna ne. Akwai maza musamman yanzu wannan lokacin wannan lalurar ta yi ɓangaren maza. A da abin da muke yawan samu, mata ke ƙiyo ga miji.
Mata ba su son ansa wa maza kwanci aure sai sun ga dama a da. Yanzu kuma zamani ya juya, mazan ne ke ƙiyo, matan na bi, miji na a'a. Mun sha yin kes, mata ta ci yau shekara guda ba kwanciya aure ko so ɗaya. Mata ba tsohuwa ba, mata da ƙurciyarta, amma miji ya shekara guda bai kwanciya aure ba. To, wajen magi ne ko farin magi dai akwai dai matsala. Rishin kwanci aure da iyali yana jawo matsala. Dan uwan shi rishin gamsarwa. Maza da yawa yanzu ba su da lahiya. Ɗan Kano ma basir, sanyi, ciwon siga, ciwon hawan jini. To maza da yawa ba su iya gamsar da iyali wurin kwanciya aure. Mata kuma da yawa sun koma shan kayan ɗa'a, shaye-shaye, shafe-shafe na gina kansu wurin kwanciya aure, ta yadda miji sai yayi da gaske zai iya biya mata buƙata. Kai ga rauni, ita kuma ta sha magunguna. To sai ga ana samun ratar ta yi yawa. Akwai abin da muka gano da yawa, iyaye masu 'ya'ya da dama ɗiyanku na kawo ƙara namijinsu a gida, abin da suke faɗi ma ba shi ba ne. Mafi yawa za ga yarinya ta ka ƙara, mijina kullum latsa waya, ko mijina bai zama gida, mijina duk wannan uzurkan ba ma su ba ne. Uzurin wancan abin ne, amma tana jin nauyin ta faɗi gida. Haka iyaye ku lura, ko ɗiya ta kawo ƙaran mijinta, banda abin da ta faɗa ku yi bincike. Mai yiwuwa ma wannan ba shi ba ne dalilin. Dalilin na can ɓoyayye, amma ta kasa faɗi, shi sa a yi juyin duniya ta ce ba ta iya zaman auren. Allah ta'ala ya taimake mu ya gyara mana auratayyar mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To ‘yan uwa, wannan fa ɗan tsunkula mana akai. Kila ba mamaki wani lokaci a nemo malam daga jihar Katsina, don muna buƙatar wannan bayanai, musamman yadda auren raki da dama suka suma. An samu matsaloli sosai a aure, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gyara mana. A cikin abubuwan da malam ya faɗa kafin mu tashi, muna da ko zan ba mu misali ƙwara ɗaya zuwa biyu a gurguje, lokaci yayi. Misali na farko akan abin da ya faɗa na zuwa wanka ɗin nan. Dama asalinsa al'ada ce ta Hausa Fulani, amma wasu ƙasashen ma ba su san shi ba. A ce wai wata al'ada mace ta dawo gida, hasali ma akwai wanda ba sa wankan jego, ba su ma san shi ba, kuma suna rayuwa lafiya ne. Domin kuma sai ya dace da al'adunmu ne ana yi. To maimakon a sanya Allah cikin al'amarin, a sa addini da tsoron Allah, sai ake sanya son zuciya kamar yadda malam ya bayyana, sai matsaloli su shiga. To wannan abu a kila malam yayi a gaggauce, amma mu sani zuwa aure ya mutu a dalilin zuwa wanka, wannan kaso 90 ne bisa ɗari. Ko matsalar ta faro daga nan, ko da auren bai mutu ba lokacin an riga an ɗisa masa fitina. Da yawa ana rabuwa ne uwa ka ubanka, saboda an je mai. Kuma wannan abubuwa da malam ya ambata fa, bai yiwuwa mutum ya je ya siyo katan biyu na madara ya ƙura kansa, ya sayo matar shi abin da za ta ci ta mai da jiki, a tasa abin nan gaba a sati ɗaya a cinye, kuma a ce ya ƙaro wani ba tare da an samu fitina ba. Domin Allah subhanahu wata'ala ya mana umarni da mu kasance cikin masu adalci. To duk abin da muke gani kamar wasa, wata rana yana iya faruwa da mu. Na aurar da yarinya ta, Allah ya kawo lokacin haihuwa. Bayan an haihu kwana 2 zuwa 3, mata suka taru, kowace tana so ta min magana tana shakka. To can dai aka haɗa ƙarfi da ƙarfe wuri ɗaya, aka kira ni taro. Aka ce don Allah in yi haƙuri, wata magana ce za a yi, amma don Allah kada in yi fushi. Na ce to tsokana ce za a yi, in dai aka ba rami ne ya kawo magana rami, amma ku faɗa ina ji. To ka yi haƙuri, yarinya ce muke so ta dawo gida ta wanka domin a kula da ita da sauran. Suka gama. Na ce kun gama ko da saura? Suka ce a dama wannan ne in ka ba da izini. Na ce to ba wai izini ba, cikin ku wadda ta isa tana jin ta isa ta je ta ɗauko yarinya ta kawo ta.
Ka ga yadda za mu kwashi.
Allahu akbar.
Shikenan nan magana ta tsaya kawai, an gama. Bayan an yi sati ɗaya ina zaune a gida ina karatu, sai ga mijin ya zo da kansa. Ya ce ya zo ne ya gaida ni kuma yana da wata buƙata. Ce to bismillah, ya faɗi bukatarsa. Ya ce don Allah yana so a taimaka masa a je a ɗauko wance saboda mahaifiyarsa ba ta da lafiya, shi kuma ba mazauni ba ne. Ya kawo uzurorinsa. Na ce kai ne ka nema ko? Ai ce a'a, wallahi shi yake so a taimaka masa. Ya ce to shikenan, ko yanzu ka je ka kawo ta da kanka, in ka kawo ta da kanka to sai ka zo ka aje a yi tsare-tsare sai ka tafi. Muna gane wannan? Bayan ya kawo ta sai na kira matan nan na zauna da su. Na ce to da ku kuka je kuka ɗauko masa mata bai ce ba, nan ne tushen farkon ɗasa fitina. Amma tun da yanzu shi ya zo ya nemi a taimaka masa a ɗauko ta, yanzu za ku ɗauko ta cikin mutunci, mutuncin ku ya tsaru kuma abin da kuke so ku samu ya samu. Domin wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. To kaga irin waɗannan abubuwa, kila kowa nan yana da wani misali da ya sani. Allah ya taimake mu an yi lafiya an kwashe lafiya, ba wai maganar malinta ake ba, a'a, kullum na je na dawo ina tunanin me ake kitsawa saboda kar al'amarin ya zama na yaran ku out of control. Domin mata da kake ganin su, dama mace idan ka ce ta nome ma gona, maimakon ta noma ciyawa sai ta noma amfani, in ba Allah ya taimake ka. Haka suke. Allah ya gyara zuciyarmu. Abu na biyu, ko kwanan nan na samu irin wannan kes. Yarinya ce matashiya shekara 29, yarinya ta ɗaya ta haifa, tana auren wani babban mutum ya ba 70 baya. Zuwa ya nuna kuɗi da iko da abin da zai nuna aka auren mai da yarinyar nan. Ga shi zaune ga mutane zaune da ‘yan uwanta, ta rantse rabon da ya kusance ta shekara 3. Shekara 3 rabon da ya kusance ta. Sauran matansa sun tsufa, yadda bai buƙata su ma ba su buƙata, amma wannan tana buƙata. To wannan zama kafin a yi shi na kira waɗanda suke gaba da ni, daga ciki hada malamina da sauran waɗanda dai nake ganin sun fi ni ƙwarewa kan wannan ɓangare. To ƙarshe aka yi shawara me ya kamata a yi, aka tambayi kowa, na ce a ni ban da shawara, aka matsa na ce to a kashe auren. Eh, ba daɗi na in ka ce a kashe aure matsala ce fa, amma tsakani ga Allah in dai Allah ake mawa ba za a kalli maslahar wannan ba da ya riga ya mutu, ko ba haka ba? In dai Allah ake mawa, to wannan matsalar da malam ya ambata sai dai Allah ya gyara mana. Bai yiwuwa kana tsoho daga ka kai shekara 50 ka kiyaye 'yar ƙasa da 20. Wannan ita ce gaskiyar magana. Shekara 50 wallahi ba kwana 50 ba ne. Shekara 50 ta dama kenan wanda mutum ya sha magani da tsumi yana da ƙarfi. Yanzu ko Indomie generation, duk ɗan Indomie generation ya shekara 50 ya riga ga mutuwa. Allah ya gyara zuciyarmu ya zaunar da mu lafiya. Kamar yadda muka sani, na yi bayani cewa waɗannan malamai ne, limamai, alƙalai, waɗannan matsaloli gwargwado suna ta'amuli da su yau da gobe. Kuma alhamdulillahi na yi sha'awar mu zo masallacin nan don su gaisa da jama'a, ku san su, su san ku a ainihin sada zumunci. A tare da mu nan akwai ciyaman na masallaci da jagorori 'yan kwamiti da sauran 'yan uwa duk ga sunan. Kuma kamar yadda ne muku bayani, wannan masallaci ne da bayin Allah suna yin haƙuri su mai da hankali da Ramadan da ma lokacin da ba Ramadan ba wajen sauraron ainihin karatu addini. Kuma duk wanda ya zo ya ga masallacin nan a tsaye, to ya san cewa lallai wuri ne tsaye akan addini. Shi muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ƙoƙarin da ake a wannan masallaci Allah ya ba da sabati, Allah ya tabbatar da zukatanmu akan addini. Kasancewa akwai uzurori da yanayi na lokaci, za mu tsaya a nan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.